Mun dawo daga makaranta ne, mun to ni da ƙawayena muna wasa muna dariya, ita kuma mun zo ta kan layinsu, ita Bahijja. Mun biyo ta kan layinsu muna wasa muna dariya dai da ƙawayena bacin an tashi a makaranta. Ni kuma ina juyawa sai muka haɗa ido da ita, sai ta juyo sai ta kalle ni, ni ma sai na kalle ta, ta kama zagi na wai da ita muke dariya. Na ce a'a, ki yi haƙuri don Allah, ba da ke muke ba, kawai dai muna yin wasa da dariya ne. Sai muka ci gaba da tafiya, shine sai ta biyo mu tana zagin mu, sai ta turo 'yan mata guda biyu wai su kama ni, shine ni kuma na gudu, sai na je na samu adaidaita na hau na tafi gurin aiki na. Sai washe gari bacin na tafi makaranta na dawo, sai suka zo gurin aikin mu suka tambaya ina ina, aka ce musu bana nan na tafi makaranta. Bacin na dawo da yamma sai suka zo, sai ta turo yara guda biyu suka zo suka same ni. Ta turo su wai in zo in ji Khadija. Na ce Khadija kuma? Eh. Na ce Khadija daga ina? Ta ce a 'yan makarantar ku ce. Na ce to Khadija a makarantar ma ai da yawa. Sai ta ce to ki je dai ga ta can biki ne za a yi, ta turo 'yan uwan za ta gayyace ki biki, ki je ki karɓi aibi, tana ba wasu ne a can. Sai na ce to shikenan, Allah kai mu lokacin bikin. Sai na tafi wurinta. Ina zuwa sai ta riƙe hannuna, sai ta ce kin gane ni? Na ce a'a baki gane ni ba. Sai ɗaya sai ta ce za mu ganar da ke ne don uwarki yanzu nan. Na ce a'a, me ya faru kuma? Ta ce kin gane jiya wadda muka caca baki da ke? Sai na ce eh, ni ce, na gane ke yanzu. Sai ta ce to yanzu kin san me ya kawo ni gurin ki? Ta ce a wonin muka zo mu miki da gargaɗi da ko gaban ma ba za ki ƙara kallon wata ki mata dariya ba. Na ce to ai kuma mahaukaci ma baya son yin dariya, ko ka mai zai iya bin ka yi ma rauni. Sai na ce amma dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Sai ta ce wai to ai ni tunda na taho da yaran nan ba wai na zo ne don mu ƙyale ki mu tafi ba, sai mun miki duka tukunna yadda gaba ma bara ki sake yi ba. Shine sai yarinyar ta mare ni, ta ce kar ta ƙara mari na, ita Bahijja ta ce kar ta ƙara mari na. Sai ɗaya ta naushe ni a ciki, ɗaya ta ɗaga hannu za ta dake ni, sai ni kuma na rama. Shine sai suka rufe ni da duka, mai kayan miyan kusa da gurin mu shi ya karɓe ni a hannunsu. Da mai kayan miyan kuma ya karɓe ni, ni kuma abin ya min zafi, shine sai na yanke, sai na ɗauki wuƙan na buga mata a wuya, shine ta ji rauni aka kai ta asibiti. Sai ta ce amma zan gane kurina ko ba yau ba, in dai muka haɗu sai ta hukunta ni. Sai ya ce ni ma na yi haƙuri, shine in na isa in biyo su. Shine ni kuma sai na buga mata wuƙan a wuya, ban san abin zai yi haka ba, ban san za ta mutu ba, kuma ban yi mata haka da wani abun ba. Daman tana hannuna ne wuƙan fa. Tsautsayi ne, amma ni ban yi haka da ran ta in cutar da ita ba. Ba makami a hannunsu. Ni ban so na yi hakan ba.